Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, Kamaru da Chadi, ƙarfe 7 kenan agogon TU da na Ghana. An kamo sashen Hausa na Radio France International akan mita 19 da kuma 22.
Ka misali.
Masu sauraron mu, barkanmu da hantsi da fatan mun waye gari lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Hukumar zirga-zirgar jiragen ƙasa ta Najeriya ta dakatar da zirga-zirgar jiragen a kan layin dogon Abuja zuwa Kaduna har sai nan da wani lokaci. Faransa ta mayar wa Madagascar wasu ƙoƙunan kawunan mutane uku da ke ajiye a wani gidan aje kayan tarihin Paris shekaru 128 da suka gabata. Hakanan za ku ji cewar lauyoyin gwamnan babban bankin ƙasar Amurka za su maka Trump kotu kan yunƙurin tsige ta daga matsayinta. Yanzu kuma ga cikakkun labaran. Hukumar kula da zirga-zirgar jiragen ƙasa ta Najeriya ta dakatar da zirga-zirgar jirage a kan layin dogon Abuja zuwa Kaduna har wani lokaci na gaba da za ta sanar da janye matakin, kamar yadda shugaban hukumar Kayode Opeifa ke shaidawa taron manema labarai. Wannan na zuwa ne bayan kifewar jirgin da aka samu tsakanin tashar Kubwa da Asham, abin da ya jefa fasinjoji cikin wato tashin hankali. Innocent Luka Ajaji shine shugaban ƙungiyar ma'aikatan hukumar, ga kuma abin da yake cewa.
Wato abubuwa da yawa zai iya sa jirgi ta fada ko ta samu hatsari. Kalila daga cikinsu zai iya zama ko akwai expansion a track, ko akwai wani technical fault a tayoyin jirgin. Sannan kuma zai iya yiwuwa kuma hanyar jirgin kila wasu sun je sun taba wani abu wanda ya yiwu shi mai tukawa bai gani ba, ko kuwa su masu aiki a kowane rana a wannan hanyar ba su samu zarafin gani ba. So wannan suna cikin dalilan da za ta iya faru ta sa jirgi ya samu hatsari. Wato a gaggauce dai abun da za mu iya ce za a yi saboda ganin kar irin wannan abun ta sake faruwa shine ya kamata gwamnati ta mayar da hankalinta akan railway sosai yadda ya kamata. Sabili da muna bukatan kayan aiki da yawa wanda a wasu lokutan akwai aikin da za a yin amma ya yiwu kayan ba su a kasa.
Innocent Luka, shugaban ma'aikatan hukumar jirgin ƙasa a Najeriya kenan. Gwamnatin Najeriya da Brazil sun rattaba hannu kan wasu yarjejeniyoyi biyar da suka shafi fannin kasuwanci da diflomasiyya da kimiyya da sufurin jiragen sama da kuma hada-hadar kuɗi. A wani mataki da ƙasashen biyu suka bayyana a matsayin wani sauyin dangantaka a tsakaninsu. Shugabannin ƙasashen biyu ne dai suka sanya hannu a kan yarjejeniyar a wani taron manema labarai na haɗin gwiwa da suka gudanar, inda shugaba Bola Ahmed Tinubu na Najeriya ya sanar da shirin dawo da babban kamfanin mai na Brazil Petrobras zuwa Najeriya. Mai baiwa shugaban Najeriya shawara kan harkokin tsaro Malam Nuhu Ribadu ya miƙa mutane 128 da aka ceto a hannun masu garkuwa da mutane a yankin ƙaramar hukumar Ƙauran Namoda da ke jihar Zamfara ga iyalansu a Abuja. Ribadu ya ce za a ci gaba da duba lafiyar mutanen da suka hada da mata da ƙananan yara saboda halin firgici da suka samu kansu a ciki don daidaita tunaninsu. Yayin da yake yaba wa jami'an tsaro kan wannan nasara da suka samu, ya kuma ba da tabbacin cewa za a farauto waɗanda suka aikata aika-aikar tare da gurfanar da su a gaban kuliya. An fara gudanar da bikin kalankuwan fina-finai ta duniya ta Kaduna, wato Kaduna Film Festival, a jihar Kaduna da ke arewacin Najeriya, wadda ta hada da fitattun masu shirya fina-finai wato da kuma wasu da marubuta daga ƙasashe sama da 10 a faɗin duniya. Rukayya Abba Kabara, wacce yanzu haka ke halartar taron na kwanaki 5, ta aiko mana da wannan rahoto.
Yayin taron an gudanar da shagulgula daban-daban da suka haɗar da kaɗe-kaɗe da kuma raye-raye da nuna al'adun ƙabilun Najeriya daban-daban, duk don buɗe taron da za a ƙarƙare a ranar 30 ga watan Agustan da muke ciki. Da yake jawabi, jagoran tawagar mashirya babban baje kolin fina-finan karo na takwas Israel Kashim Audu ya koka kan yadda aka samu ƙarancin fina-finan Hausa a wannan baje koli, amma na tambaye shi dalili.
Creatives suka zo wannan biki daga arewa ba sosai ba suka zo. Akwai abubuwa daban. Na farko, waɗansu suna gan kaman in sun shiga fim ɗinsu bai ba shi da quality da zai iya shiga submissions a film festival.
Ita ma da take jawabi, mataimakiyar gwamnan jihar Kaduna Hajiya Hadiza Balaraba Sabuwa, wadda ta sami wakilcin kwamishiniyar matasa Barista Gloria Ibrahim, ta ce jihar Kaduna ba za ta saurara ba har sai ta tabbatar da haɓakar fina-finai.
So gwamnatin jihar Kaduna, His Excellency Governor Uba Sani, yana da matasa a zuciya, shi yasa abubuwa da matasa suke yi yana sa hannu ya taimake su. Kuma yanzu wannan an samu waje zarafi da za a iya taimake matasa. Abinda matasa za su yi shine su zo su nuna kansu, domin gwamnatin Kaduna State yana nan yana da su a zuciya kuma yana sai ya taimake su.
Fina-finai sama da 200,000 ne suka shiga wannan bikin kalankuwa, kuma tuni aka tantance kusan 200 waɗanda a cikinsu ne za a zaɓi waɗanda suka yi nasara. Daga Kaduna, Rukayya Abba Kabara, RFI Hausa.